Kaya kan mun yi asara ko ba gaskiya ba. Da dai mun hita da rayuwa, mun gode ma Allah. Amma kan gaskiya wasu sun rasa rayuwarsu.
Rusan da gwamnati ta yi tuni ya raba iyalai da jin daɗi tare da jefa su cikin wata sabuwar rayuwa wanda ba su shirya mata ba. Inda a cikin sa'o'i kaɗan gidaje, shaguna da wuraren sana'a suka rushe.
Mu dai 'yan zaman ƙasa ne, mun dai zo mun zaune ƙasa saboda ina ganin dai iya ban daɗe ba a ganin dai lalle na kai shekara 37 a wannan jihar garin nan.
Don sakamakon ci gaba da rusa musu gidaje da ake yi a bakin ruwa, mazauna waɗannan wuraren da suka haɗa da Hausawa sun garzaya kotun ɗaukaka ƙara don ceto su daga cikin tsoro da rashin tabbas ɗin da suke ciki.
Bayan kwana 3 aka ce da mu za a rushe. Unguwar nan tana da bale guda biyu, har sun je Ala Hausa na samu a samu maslaha. Abun ya gagara, bayan ya gagara aka ce to gaskiya bayan da za a yi wannan rusau ɗin ya yi. Nan inda kika zauna shagona ne, nan kuma ɗakina ne, can rumfa da masallaci. Yanzu da kika gani da akwai gwamnati ba ta neme mu ba, an ce za a nema da wani ɗan abun da aka ce za a yi, gaskiya ba mu gani ba.
A yayin da Hausawa da mazauna bakin ruwa wanda aka yi rusau ke ci gaba da neman mafita, gwamnatin jihar Legas ta jaddada cewa manufarta na sake fasalin birni shine gina muhalli mai inganci da kuma ci gaba mai ɗorewa.